So ya baku wani history a cikin Alkur'ani mai girma. Duk da Annabi Suleiman ɗan Dauda akwai labarin shi a cikin Alkur'ani wurare da yawa. Akwai labarin shi a Suratul Arafi, yana da tsawo ƙwarai. Sannan akwai labarin shi a Suratul Anbiya. Sannan akwai labarin shi a Suratul Namli. Sannan akwai labarin shi a Suratul Sa'ad. Akwai labarin shi a Suratul wato Sajada ba? Saba'i. A waɗannan in ka haɗa Saba'i da Sa'ad da Namli, to zai baka cikakken labari. Duk waɗannan ayoyi na suran to sun fitar da labarin Annabi Sulaimana, duk da waɗansu sun ɗan tsokaci, amma waɗannan dai in kana so zaka ji kaman TV. To Allah yana so ya gaya mana, idan mutum shugaba zai yi tafiya, dole idan dawaki ne, dawakin za su ƙoshi, za a ba su abinci. Sa'annan kuma akwai dawaki waɗanda suka kasance masu gudu sosai, ana sa su. Sa'annan akwai kuma na masu tsaro. To Annabi Sulaimana ya shirya dawaki. Malamai sun ce Annabi Sulaimana ne saboda horewan Allah da ya masa, yana iya shirya dawaki su dinga mishi fareti. Wato ya taba shirya dawaki suna masa parade kamar independent, kun gane? Domin Annabi Sulaimana shine sarki, kuma shine mai kuɗi, kuma shine annabi, kuma manzo wanda aka aike shi. To shi Annabi Sulaimana sai ya tara waɗannan dabbobin, wato dawaki, sai aka shirya masu farin ƙafa suna gaba, masu lam'a suna bibiyansu, masu jajaye zalla aka shirya su, fararen doki zalla aka shirya su, sa'annan baƙaƙen dawaki su ma aka shirya su, masu irin lamba-lamba a jiki, wato mai tambari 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 ɗin nan, su ma aka shirya su. To sai suka zo suna ma Annabi Sulaimana parade, wato kamar yadda in ana independent ai za ka ga wannan makarantan ta zo ta wuce, wannan ana hura bigilan, wannan ana hura bibi suna buga ganga, ko ba ba, wannan suna ba haka in ana independent ba. To ana kaga kowanne za a zo a yi wasa bajimta. To Annabi Sulaimana ya shirya dawakin nan, saboda haka ana ta faretin dawakin, ana abun burgewa, abun sha'awa. Su za su ɗaga kafansu, su ɗaga kafansu tare, su saukar da kafansu tare, su yi kamar macin. Wato ana kan haka har lokacin sallah ya wuce Annabi Suleiman. Malamai suka ce har la'asar ya yi. Da la'asar ya yi, Annabi Suleiman ɗan Dauda ya ce a a a a a a a, yanzu har la'asar ta yi, domin su salloli su ba kamsu salawati bane kamar biyar yadda muke yi, amma suna sallah kamar yadda muke sallan dai, domin haka duka sallar irin na Annabi Ibrahim ne, amma dai waɗansu ana musu sallolin guda biyu ne kawai, ina fata an gane. Sai a ce a yi la'asar, sai a yi kuma azahar, wani kuma a yi la'asar, wani kuma sai a hada da wani sallah guda ɗaya sai a hada, ina fata an gane. Shi yasa lokacin da Shuja bintu Shaitan, lokacin da aka yi alliance da waɗansu wanda shi ma akwai Musailama, Musailama shi ma ya ce manzo ne, Allah ya aiko shi. Akwai wani ma shi ma ya ce manzo ne, har suna yin wahayi ba, har suna yin kamar inda ake saukar da Qur'ani, suna yin nasu, amma surkulle ne suke yin nasu. Don ban duba bane da na gaya muku karatun ku ji wai shi Qur'ani shi ma an saukar masa. Har ɗaya daga cikin wanda ya gudo ya zo ya same shi ya ce kai, duba wannan dafa inda kake yi fa, ko wannan bulabula da kake yi fa, ni ba za ka min ba, kar ta san kar, ni kawai na samu na zo ne ka bani mafaka saboda Sayyidina Abubakar kare ya yaƙe ni, dan haka ni ina so kawai mu yi alliance domin mu je mu yaƙi Sayyidina Abubakar, ni ba shine kawai, amma ba wai ni na san kai ba manzo bane, amma na yi maka biyayya don kawai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne mu je mu yaƙi Sayyidina Abubakar, amma ni ba wai na yadda kai Rasulullahi bane, dan haka kawai dai a barka za cikin gashi. Ya gaya masa haka, sai suka shatar da magana. To Shuja binti Shaitan din ita ma haka ta ce ita ma Rasulullahi ne. To sai suka yi alliance, da suka yi alliance sai Shuja sai ta zo, da ta zo sai aka ce to a yi, sai shi ɗayan ya ga Shuja tana da followers, ma'ana tana da mabiya, tana da sojoji, ƙarfin soje tana da shi. To sai mata wayo, sai ya ce abin da yake ciki, ai ba zan yi fada da ke mata ba, amma abin da nake so ki zo mu yi ganawa ta sirri da ni da ke. Shuja sojojinta suka tsaya, shi ma sojojin shi suka tsaya. Sai aka zo aka yi wani wuri daban inda za su gana. Da aka yi wurin da suka zo za su gana, ya lallashe ta, ya kwakwafe ta, mana ya tsara ta. Shikenan sai ya ce to shi zai bi ta kuma, amma su tafi tare, amma ba wani abu, amma shi yana so ya aure ta.
Sai ta yadda zai aure ta. Sadakin me? Sai da sojojinta da mabiyanta da mabiyansa, sai aka ce to an cire sallar la'asar. Kaga mutane da son banza, ba za son wahala. Aka ce wa mutane, hey, ni ne shuja, ni Rasulullahi ne shuja, musallama Musailamatul Kazzab, ni Rasulullahi ne, amma yanzu a matsayina Rasulullahi na cire muku sallar la'asar. Aka yi ihu, aka yi tafi, aka yi murna. Sai ce to a bi su. Aka ɗaura aure da ita da shi. Amma in muka samu wani lokaci za mu faɗaɗa tarihin ɗin, sai ku ji abin da ya faru. To wannan dawaki da Annabi Suleiman ya shirya su suna parade, saboda haka sai lokacin sallar la'asar ya wuce. Sallar la'asar ya wuce, Annabi Suleiman ya ce, "Ah, sallah ya wuce?" Eh. To tun da haka wannan kallon wannan dawakin suka sani har lokacin sallah. Ya ce a kawo dawakin nan duka. Aka kawo dawaki, ya ce duk a yayyanka su. Duka dawakin aka yayyanka su. Malamai suka ce a wancan lokaci irin halitta da suke bin shi, akwai aljannu, akwai mutane, akwai kowane irin abu, tawaga na dabbobi suna nan. Wasu sun ce daga nan mutanen sun kawo bayanai da yawa, wasu sun ce daga lokacin ne aka ci doki. Ina fata an gane, saboda ga nama ya yi yawa. Duk da dai da waɗansu maganganu na malamai, in muka zo wata rana in muna so mu yi magana akan doki, sai mu kawo maganganun da malamai na duniya manya-manya suka yi. To Annabi Sulaimana aka ce sai ya sassare su. Da ya sassare su, an ce ruddu, an mayar masa. Wasu suka ce ruddu wai an mai da la'asar, an mai da ranan ta dawo ta ribas. Amma gaskiyan mafassarun na, wato tafasir masu fassara suka ce gaskiya ruddu ba ranan ba ne aka mai da ita. Ina fata an gane. Shi dai
ردوها علي. ردوها على بالسوق والأعناب.
Rudduha a wannan aya abin da ake nufi rudduha din, wato a dawo da dawakin. Dawakin dama an tafi da su, za a je inda ake parking ɗinsu, mana inda ake a'aje su. Sai ce to ku dawo da dawakin da suka sa lokacin sallah ya wuce. Da aka zo wato sai ya sassare su. Ina fata an gane. Da aka sassare su, wannan shine fassara mafi inganci. Sai aka sassare su gaba ɗaya. Annabi Sulaimana, Allah ya ga Annabi Sulaimana, ku duba maganarsa na farko, ya ce zai kwanta da iyalinsa, zai samu sojoji domin su ya samu ya ɗaukaka addinin Allah. Bai samu aihuwa ba saboda bai ce insha Allah ba, aka samu rabin mutum. Dawaki sun zo suna fareti, dawakin suka sa shi lokacin sallah ya sare su gaba ɗaya. Babu wanda zai iya. Wa ta taba yi tana kallon TV, tana kallon TV, sai lokacin sallah ya wuce ta zo ta fasa TV? Waye da taba yi haka? Babu. To kun ji Annabi Sulaimana, dawaki, doki ɗaya ya fi kuɗin TV. Akwai doki ɗaya yanzu in aka samu irin dokin Argentina ɗin nan wanda ake polo, doki mai kyau wanda yake gudu, guda ɗaya ya fi miliyan 1. Ku tambaya ku ji, doki guda ɗaya. Shanu ma yanzu an fara tinkara irin shanu Chicago Bull wanda ake kiwon nan, shanu wani guda ɗaya fa yana kaiwa 800,000, 700, Chicago Bull. Za ku tambaya ku ji. Ni na ga wanda ma suka sayi kaza zakara kukurkuruk ɗin nan, wannan zakara na ga kuɗin da aka saya ya fi miliyan 1. Zakara tana kuka tana abun nan, wani ya zo ya make zakaran, ya lallaba ya make ta, aka kai kotu. Ka san su ƙasashen waje akwai ka'ida, saboda dabbobi ma suna da inci. Ba za ki zo ki ɗaure akuya ba tana me me me, ta harɗe ta shaƙe wuyanta, ke ki tafi police zai zo su kama ki. Su ba irin komai nasu suna da human rights, suna da izini, incin ɗan adam. Ina fata an gane. Saboda haka mai zakaran na aka kwashe, aka yanka masa, aka make zakaran sai ya mutu. Makwabcin wai kullun zakaran ya dame shi da kuka. Sai shi mai zakaran sai kai kotu. Da ya kai shi ne masu kula da haƙƙin dabbobi aka ci taronsa, kuma aka kawo ajo aka taimaka ma mutumin. Kuɗi fa, ina gaya muku, kuɗin fa ya fi in an baka kuɗin ka zama mai kuɗi fa. Kuɗin da aka bayar a irin kuɗin Turai aka bayar. Su Turawa suna da abin nan, akwai irin kanari da ake wasa, ake competition, suke gasa da shi, irin wanda ake game. To wannan kanari ɗin tsuntsun in ka ji kuɗinsa guda ɗaya ba zai fi miliyan 1 za a saye shi. Saboda haka don ina ce muku doki da TV in ka haɗa, to doki ya fi TV kuɗi. Ina fata an gane. Plasma kwata-kwata bai wuce ka same ta karaman ba, in ba wancan ni model ɗin ne take wajen 700,000 ba, abun nan 40 inches. Amma wancan akwai da shike akwai manya-manya wanda suke 1 point something million, akwai suna nan, akwai irin kof, akwai kuma waɗanda suna nan manya-manya.
To waye ta taba tana yin waɗan abubuwa ko tana chatting sai lokacin sallah ya wuce ta tafasa wayan? In an tabo da zai ta ce a nemo ayan almabazaranci, ai Allah ya ce ba a son almabazaranci, don haka shi yasa ban fasa ba. Imani ake so tsantsa zalla. To wata ma ba ma abun nan ba ma sallan, malamai suka ce idan mutum na da imani, in sallah ya wuce shi a zahar ko la'asar ya wuce, ya samu carry over na sallah, in dai yana da imani original, in dai dan aljanna ne shi, to zuciyar shi zai cika a ɓace, zai ji dinga jin bakin ciki. Amma kika ga sallah ya wuce ki a zahar, la'asar ya wuce ki fifiyu, mangariba ya wuce ki fifiyu, isha ya wuce ki fifiyu, ko damuwa, wallahi suka ce zuciyanki wallahi baki daga cikin sahun yan aljanna. Yi kyauta ya miki kyauta, amma baki daga cikin muminai. Muminai su ne in sallah ya wuce su zuciyarsu ɓaci za su riƙa yi, kuma za su ce a wannan abun da muka yi sallah ya wuce mu, to in Allah ya dabaran ƙara yin wannan aikin ba, ko in zan yi kuma sai na yi sallah kafin na yi abun. Ina fata an gane. Saboda haka Allah ya muku albarka. Ba ni labarin briefly a cikin Alkur'ani.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ya ce hakika mun ba mu Annabi Dauda wa Sulaimana, wato da ɗansa ibnuhu, wato ɗansa yana da 'ya'ya guda 19. Annabi Sulaimana wato shine mahaifiyarsa ita ce matan Ɗaluta. Ɗaluta, kun gane ko? Wato ita ce mahaifiyar Annabi Sulaimana. Kuma Annabi Sulaimana an ce shine na wajen 13 a aihuwa. Saboda haka amma Allah sai ya sa daraja, ya sa sharif, ya sa ɗaukaka ga ƴaƴa guda 19. Annabi Sulaimana duk da ba shine akwai wanda suka girme shi, amma Annabi Sulaimana sai ya zama shine babba, wato domin sai ya zama wato shine babba saboda ga annabta kuma ga arziki kuma ga mulki, sai Allah ya bashi. To Allah ya ce Annabi Sulaimana ya gaji babansa Dauda.
وكان الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Sai ya ce godiya ta tabbata ga Ubangiji ga bayi, wato ala kasirin ko faddalana ala kasirin min ibadil mu'minin ko. Godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya fifita ne akan sauran bayi na mutanen duniya. Ai kaga Allah ya ɗaukaka ka, ba wai kafi mutane ba ne, a'a, Allah ne ya ga dama ya jefa maka wannan sharif ya ɗaukaka ka. Haka Allah ya baka ilimi ba wayonka ba ne, a'a, Allah ne ya ga dama ya maka haka. Aka yi baka mulki ba wayonka ba ne, haka Allah ya ga dama ya maka haka. Ya baka arziki ba wayonka ba ne, Allah ya ga dama ya maka haka. To sai ya ce na gode wa Allah da ya fifita ni akan sauran mutane, in ji Allah.
وورث سليمان داود.
Allah ya ce Annabi Sulaimana wato sai ya gaji babansa, wato amma da annabta. Malamai suka ce annabawa a mu a al'ummar manzon Allah ba a gadon arziki. Idan annabi ya rasu to ‘ya'yansa ba za su gaje shi wajen kuɗi ba, sai su gaje shi ko da annabta. Ina fata an gane. An ce Nana wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, ya ce duk idan na mutu, ya ce ki tambaye ni duk abin da za ki tambaye ni na Fadima, ina duniya, ina da rai, ki tambaye ni abin da za ki tambaye ni nan daga abin da na mallaka min mali, na daga dukiya ko me, duk abin da kike so ki tambaye ni. Amma idan baki tambaye ni yanzu ba, in har lokaci ya wuce, to ba zan amfanar da ke da komai ba in baki tsaya kin yi aiki ba. Kamar wato dan malami idan bai tsaya ya yi doka, ya bi dokan Allah ba, duk abin da malami yake zuba ilimi in yi laifi wuta zai tafi. Haka matan malami idan bata yi bi dokokin Allah ba, in ta yi laifi wuta za ta tafi. Haka nan wato kuna ji ko? Haka nan kuma wato duk wanda yake gidan duniya, ko mahaifiyarki malama ko ke malama ko kuma 'ya'yanki ke abun nan, to ba a in mutum bai je da kalbi wato zuciya tsarkakekke ba, to wannan ba za ka amfanar da su da komai ba, sai wanda ya je da zuciya tsarkakakke. To Annabi sallam sai yake ce mata, ya ce to su annabawa, sayyidina Bakar ya ce annabawa manzon Allah ya faɗa ba a gadon su sai dai a gaje su wato da ainihin annabta. Ka buga musu misali, yarsu ne wa yarsu min ahli Yaquba.
قال ها يا عين صاد.
To je ka dai.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Ambaton bawanka wato shine Annabi Zakariya.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Ya kira Ubangiji wato a ɓoye, wato jafin laili, wato cikin yankin dare.
قال ربي إني وهن العظم مني.
Ya ce ya Ubangiji na Allah. Ya ce wato ƙasussuwa na wato sun yi rauni, wato sun sake ƙasussuna na, wato ƙasusuwan jikina sun sake.
واشتعل الرأس شيبا.
Shaiba. Wasta'ala ra'su shaiba, kuma gashi na furfura ne. In ka kalli kaina ba abun da zaka gani banda furfura. Furfura ya kere bakin gashi, shine wasta'ala ra'su shayban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya zo, sai sahabbai suka ce mun ga manzon Allah ka tsufa da wuri, me yasa ka tsufa da wuri, duk furfura a jikinka? Sai manzon Allah ya ce shayyibani suratul hud wa akawatiha. Ya ce suratul hudu da shauran surori masu zafi sun sa ni na tsufa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda bai girmama mai furfura ba, to ba zai ga rahaman Ubangiji ba. Ana son ku girmama masu furfura, kun gane ko? In kuka ga mutum ya yi furfura, ku girmama shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda muka ɗanɗana mishi furfura, in ba na yarantaka ba ne, in dai mun ɗanɗana masa furfura bayan shekara 70, suka ce aka ce to an ɗanɗana masa gishiri ne na mutuwa. Saboda haka manzon Allah sallam ya ce to mai furfura, Allah yana barin duniya, yana ɗaga ƙafa saboda masu furfura, saboda 'yan yara, wildan, ƙananan yara. Shi yasa duniyan nan aka bar muku shi, kuna cin albarkacin dottabai. Shi yasa muke ganin wanda suke rena dottabai sun yi kuskure. An ran maka ba mu Qur'ani kace
ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Ubangiji, ba zan zama marashin arziki wajen roƙonka ba, Ubangiji.
وإني خفت الموالي من ورائي.
Ni ina jin tsoron wanda za su gaje ni min wara'i, bayana.
وكانت امرأتي عاقرا.
Kuma ga matana ta zama bakarariya, wato fatan jikinta ya yanko ne, wato ya yauki, ya yauko ne, wato tsufa ya kawo gare ta.
فهب لي من لدنك وليا.
Fahabli, Ubangiji, ka bani min ladunka, daga gare ka, waliya, wato ɗa wanda zai gaje ni.
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Wanda zai gaje ni, wato shine gadon annabta. Wannan gadon annabta ake nufi.
واجعله ربي رضيا.
Kuma Ubangiji, in ka bani ɗa, wato ka sanya shi rabbi radiya, wanda ka yarda da shi, Ubangiji.
يا زكريا.
Allah ya ce ya Zakariya bawan Allah.
إنا نبشرك بغلام.
Mun maka albishir za ka samu yaro.
اسمه يحيى.
Wannan yaro shine zai raya mahaifar matanka, duk da matanka ta ɗebe tsammani da aihuwa, ba ta jinin al'ada, amma kai ma ka ɗebe tsammani, wato kana ganin ƙwayan halittanka ba zai iya haihuwa ba. To amma za mu sa wannan yaron, wato za mu sa shi, amma zai zama shine sanadiyan raya mahaifar wannan. Aka ce sai aka dawo mata da ƙarfi a jikinta, matashiya, aka dawo mata da al'ada, aka dawo mata da kaza da kaza. Wannan malamai, tunda wannan misali ne muke bugawa muka ɗauko, ba mu labari a cikin can suratul Namli.
وورث سليمان داود.
Allah ya ce Annabi Sulaiman ya gaji babansa.
وقال يا أيها الناس.
Ya ce ya ku mutane na.
علمنا منطق الطير.
An sanar da mu maganan tsuntsaye.
وأوتينا من كل شيء.
Kuma an ba mu dukkan abin da mai mulki yake buƙata, an ba mu.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Wannan falala ne wato bayyananne.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس.
Sai Annabi Suleiman ya ce a masa assembling aljannu, a masa assembling wato tsuntsaye, a masa assembling kuma wato mutane. To yanzu gashi an masa assembly, wato an tara su. Da aka tara su, me ya faru?
والطير فهم يوزعون.
Wa tsairi wa hum yuzauna, wato da tsuntsaye ana kakange su, wato kowa na tafiya akan layi, shine fahum yuzauna, wato ba wanda yake fita. In sun yi sahu ne, ba wanda yake fita gefe, wannan ya fita gefe, a'a, suna nan a sahu. Na'am.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Wato cikin wannan tafiya da suka yi rangadi har suka zo wato Ɗa'ifa. An ce Ɗa'ifa ne, kun gane? Da suka zo Ɗa'ifa, wato tsakanin shi da tururuwa wato mil 3 ne, haka malamai suka ce. An ce wannan tururuwan da ta yi magana na mace ne. Su tururuwa wato suna da shugabanci. A tururuwa akwai kafinta, a tururuwa akwai soja, a tururuwa akwai alkali, a tururuwa akwai abun nan, A tururuwa akwai kuma wato waɗanda suke zuwa su je su kamo wanda ya yi laifi. A tururuwa duk suna da shi. An ce wata rana wani mutum yana so ya gwada, wani babban malami yana so ya gwada tururuwa, sai ya ɗauko ƙashi, sai ya zo ya aje a ƙofar tururuwan. Da ya aje, a sai ya aje can ta hanyar tururuwan, domin ya ga garken tururuwan. Ya aje, sai ya ga wata tururuwa ta zo da gudu, sai ta zo wajen ƙashin. Da ta ga ƙashin, sai yana kallon ta, sai ta sake komawa, sai ta je ta ɗibo wato wanda za su taya ta ɗaukan wannan ƙashin. Ta je ta ɗibo su, suna zuwa wani zuga sun zo, kafin su zo sai ya ɗauki ƙashin. Ha'a, da suka zo wajen sai tururuwar ta dinga kwane-kwane a wurin, wato tana cewa misali a nan ne fa na ga ƙashin nan. Suka ce to kin mana ƙarya. Shikenan sai ta sake cewa to mu koma. Sai suka sake komawa, suna komawa ta fito za ta sake tafiya kuma, sai ya ajiye ƙashin kuma a kusa da ƙofarta, ƙofar rami. Tana ganin ƙashin sai ta sake komawa, ta je ta sake ɗibo wannan zugan, to ga ƙashin ai na sake gani shi, ku zo mu zo. Suka sake zuwa, suna kafin su zo sai ɗauke ƙashin kuma. Da ya ɗauke ƙashin suka duba ba su gani ba, sai suka kama ta. Ya nuna tururuwa suna da shugabanci, har da sunayensu, har da ƙabilansu. Saboda haka akwai kafintoci a ciki, sannan suna da discipline. Saboda haka suka kama ta, suka je suka mata ukuba. In ji Annabi Sulaimana dan Dauda ya zo Ta'ifa. Da ya zo Ta'if ɗin nan, an ce tsakaninsa da wannan wuri, Ta'ifan tsakaninsa da wannan wuri wato mil 3 ne, in ji malamai. Iska da yake hurawa ɗin nan, saboda haka sai kawai iskan sai ya ɗauko wato sauti. Me yayi?
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Sai dai malamai sun ce tururuwan da ta yi maganan nan wato ana kiranta jussa, wato jassas, wato kamar SS ɗinsu ne. Ina fata an gane. Na muku misali da za ku gane da bil adam. Ina fata an gane. Ita ne take ɗauko, ita take kai labari. Idan suna cikin gidajensu akwai wanda zai dinga gadi, idan akwai damuwa zai zo zai yi announcement, zai faɗa da ƙarfi, ya faɗa ma sauran duk kowa ya shirya. To an ce wannan tururuwan da ta yi maganan ita ce ta ba da wannan sanarwa, ta ce me?
قال النملة.
Sai wato tururuwa singular ce, bata da jam'i. Kun gane ko? Kamar a ce tuwo, in aka ce ka ce tuwaye, kaga baya jam'i. Amma in an ce yaro, yaro, kaga ɗaya ko? In an ce ka ce yara, kaga ya tafi jam'i. Ko littafi, littattafai, kaga yana da jam'i. Amma tuwo a ce tuwaye, kaga bai yi daɗi ba. Kun ga gane? To tururuwa bata da jam'i ita ma, tururuwai bai yi daɗi ba. Ina fata an gane, singular ce. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Saboda haka sai Allah ya ce me?
يا أيها النمل.
Ya ku tururuwai.
ادخلوا مساكنكم.
Ku shiga gidajenku.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Kar Sulaimana ya taka ku da rundunoninsa.
وهم لا يشعرون.
Wa hum la yash'uruna, alhalin bai gan ku ba.
فتبسم ضاحكا من قولها.
Annabi Sulaimana sai yayi murmushi, dahikan min qawliha, sai ya kyalkyale da dariya saboda maganan tururuwa.
وقال ربي.
Ya ce ya Ubangiji na Allah, ka cusa mini
أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
game da abin da zan gode maka ni'iman da ka yi mini da iyaye,
وعلى والدي.
game da iyaye na.
وأن أعمل صالحا ترضاه.
Ubangiji, na yi aikin da za ka yarda da shi.
وأدخلني برحمتك.
Ubangiji, ka shigar da ni cikin rahamanka.
في عبادك الصالحين.
Cikin bayinka wato nagari. Allahumma ja'alna minhum.
وتفقد الطير.
To cikin ɗan tsayawa briefly da aka tsaya nan, wata faƙaɗa tsaira, idan aka tashi za a yi tafiya, wato shine tilas ne mata a gidan mijinta idan mangariba ya yi ta duba wani yaro ne bai dawo gida ba, a ji a duba ɗakin kowa, a duba 'yan mata, 'yan mata wace ce ta fita, wace ce take gida, wace ce ta dawo, wace ce ta cika doka tana gida. Haƙƙin mata ba gida ba kafin miji ya zo. Shi ita mata ita take nan da yara. Yanzu ko yaran da za su tafi makaranta, idan sun tafi a ce awa 10 suna makaranta, in sun tafi 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, kaga awa 7. Sauran awoyin uwa ta fi daɗewa. Baba idan ya dawo zai dawo bayan isha'i, awa nawa bayan isha'i? Wani yaro ma ya riga ya bacci. Kun gane? Saboda haka laifin hukuncin ya fi akan uwa, saboda uwa ita take kula da tarbiyyar 'ya'ya. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Saboda haka wajibi uwa ta dinga dubawa wace ɗa ne ta dawo, wace ɗa ne bata dawo ba. Kuma wajibi uwa ta dinga duba ɗakin 'ya'yanta. Kuma wajibi ne idan Allah ya baka arziki ka sa ɗakin mata daban, Ɗakin 'ya'ya maza daban, kar ku haɗa su. An ce 'ya'ya matan ma in sun balaga kar ku haɗa su ɗaki ɗaya, don daga nan ne ake samun lesbian. Kun gane ko? Saboda in ɗaki ya zama su abun nan, wata za ta kwanta, wata za ta tuɓe jikinta tsirara, wata za ta yi kaza, tunda ɗaki ne yan uwanta. To daga nan an samu mai ɗabi'ar da ba kyau, kowa da kake gani fiskarsa daban, zuciyan kowa daban ne, halin kowa daban ne. To daga nan sai ka ga wasa ya fara kaza kaza. Ai ko wanda suke yi a boarding school, wanda suke yin darlingship, kaga tare za su shiga bayan ɗaki su je su yi wanka. Haramun ne a addinin musulunci. In sun balaga kowa ya yi wankansa shi kadai. Ina fata an gane. In ko kuma an ce babu wajen wanka, layi ake yi, ana conjunction, wato akwai cunkoso ya yawa, to sai ki saka wani abun a jikinki, ko wando ko wani abu, sai ki yi wanka tare da ƙawayenki. Domin in baki saka ba, in kika je daga wajen ƙawaye za su dinga zolaya. Shi yasa za ku gani wajen da ba fahimci addini ba, idan akwai kogi a wajen, za ku ga mutane suna wanka tsirara, da 'yan matan da mazan duka za ku ga ana wanka. Babban mutum za ku ga ya tsufa ɗan shekara wajen 50, amma tumbur zai zo tube a bakin kogi saboda babu fahimtar addini, sai ka ga yana wanka. Haka za ka ga 'yan mata kuma su ma sun balaga, amma saboda babu fahimtar addini sai ka ga ana wanka, kuma ga namiji tumbur a can, ita ma ga ta nan tumbur. In an ce sai ta ce to sai me, ga wannan ma da ya fi ni yayi. Sai ka ga wata tsohuwa ma, wata ma shekaranta wajen kusan 40 ko 50, amma sai ka ga tumbur za ta yi wanka. To sai budurwa kuma ya shekara 18 sai ta ce to tunda wannan ta yi wanka, ai ni ma zan yi wanka. To da wannan ne malamai suka tattauna. Binu Ba sun yi maganganu da Sheikh Usaimin sun yi maganganu, yaya ya halatta a swimming pool? Swimming pool, ana yin swimming pool akwai a hotel, ana yin swimming pool a gidaje, ana yin swimming pool a saman gidan sama. Gidan sama akwai wani babban hotel da muka taba abun nan, a saman gidan saman ne ma abun nan swimming pool din yake. Sai ka hau can sama, duk kwakwaf ɗinka ba za ka iya zuwa ka je kallo ba. An shimfiɗa, ga umbrella, ga canopy, ga rediyo yana nan yana bugawa jazz, yana kiɗa a hankali, ga ainihin tumbler, ga drinks an aje, ga masu shan hot su sha hot, masu shan wine su sha wine, masu shan wani abubuwan shaye-shaye dai nasu wanda ba haram ba dai a sha. To 'yan mata da 'yan maza an saka kayan wanka. Kayan wanka kuma galibi duk wanda yake wanka yake swimming, idan ka saka kaya jeans yana yin nauyi a ruwa, idan ka saka ainihin chinos yana yin nauyi a ruwa, in ka saka velvet yana yin nauyi a ruwa, idan ka saka wato ainihin wato tracksuit kace za ka yi wanka da shi yana nauyi a ruwa. A kayan da za ka saka, in za ka saka a ruwa ka yi wanka, shine wato kamar skin tight, shine wanda zai matsa jikinka saboda ba zai dinga ɗiban ruwa ba don ya sa ka samu kai iyo. To in ka sa kaya skin tight kuma shi yana nuna suran jikin ɗan adam. To sai ka gani wannan da ba fahimci addini ba, da mace da na maza ɗin, saboda swimming pool yana nan ruwan garere gare ne, ko mutum ya lume zaka gan shi yana motsi a kafan shi yana nan. Kuma ƙasashenmu na Najeriya akwai wuraren wanka daban-daban, amma ko da za ku yi wankan, to har in har za ku yi wankan saboda zamani, to ku zama mata ne zalla a cikin ruwan. Ina fata an gane. Kar ku yadda ku je ku shiga inda ruwa da mata da maza a haɗe, don wani yana so ya taba jikin mace ma tana cikin ruwan ba da gangan kawai sai ya mata wayo, ko kuma ya tura ta ta je wajen za ta sha ruwa, domin akwai number 1, number 2, number 3 har 12, yanayin zurfi, yanayin iyawa. In aka tura ki, to daga nan wani sai ka ga ya zuwa rungume ta, sai ka ga ya taba jikinta. Ina fata an gane. Wata ma matan aure ne, saboda rashin tarbiyya, matan aure za ta saka skin tight, ga surar jikinta kaf ya nuna, amma kuma za ta je tana wanka da waɗansu mazaje da waɗansu a cikin ruwa. Wannan ba addini ba ne, kuma wannan ba ɗabi'a ba ne. Amma ni na ba ku shawara ne, is as advice, na ba ku shawara ne. In kun ga dama, faman sha fal yu'minu.
وقل الحق من ربكم.
Gaya musu gaskiya daga Allah.
فمن شاء فليؤمن.
Wanda yake so ya yarda, in ji Allah.
ومن شاء فليكفر.
Wanda yake so ya ce ƙarya ne.
إنا أعتدنا للظالمين
Nara.
أحاط بهم سرادقها.
Ya ce lalle mun yi tattali wato wuta, wato ita ce wuta mai tsananin ƙuna, wato ita ce wuta wanda muka yi tattalinta domin masu saba ma dokokin Allah. An faɗa musu gaskiya sun ƙi su bari kuma sun ƙi su yi.
أحاط بهم سرادقها.
Wato lullubin wutan wato yana saman su.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل.
Wato in suka nemi agaji a cikin wutan da aka jefa su,
يشوي الوجوه.
in an ba su abin sha wato sai ya zubar da kokuwan fiskar su.
بئس الشراب.
Allah ya ce tir da abin sha, in ji Allah.
وساءت مرتفقا.
Wurin zama yayi muni, in ji Allah.
وتفقد الطير.
Sai Annabi Sulaiman ya yi bincike ya ce ina tsuntsun nan take.
Ina tsuntsun nan take? Yana bincike ina tsuntsun nan ta shiga. A'a, ba a ganta ba. Ashe huda huda ta tafi. Ita ta tafi, sai ta tafi wato Yamal. Yamal shine capital city ta, ita ce Saba'i. Ina fata an gane. Kamar a ce Najeriya Abuja, Najeriya Abuja ita ce federal abuna, ita ce capital city na Najeriya, ko ba ba? To wannan ita Saba'i din wato ita ce capital city na ainihin wato Yamal. Ina fata an gane. Yamal kuma su ne asalin tushen Larabawa. An ce Zurkan Naini daga Yamal ya taso. An ce mutanen da Annabi Ismail aka aiko shi ya je ya dinga musu wa'azi a annabtarsa, wato su ne ƙabilu Jurham. Jurham ɗin asalinsu daga Yamal suka taso. Ina fata an gane. Su ne suka zo suka yi base a Makka da suka zauna da tare da Hajara. Amma Hajara ita ba Balarabiya ba ne. Annabi Ismail suka ce ba shi ma ba Balarabe ba ne, amma ta'ammuli da waɗannan da ya yi da su shine sai ya zama yana yin Larabci. Ina fata an gane. Malamai suka ce shi ai ba Ibrahimiye ne, saboda ai mahaifinsa ba Ibrahimiye ne, don haka Annabi Ismail ba Ibrahimiye ne. Amma kuma ko a gidan duniya ko a yanzu mu mutum yana iya zuwa, akwai mutumin da na sani ya iya yare wajen kala bakwai, ko ya iya yare, ni ma na iya yare wajen kala huɗu. Kaga wannan halitta ne, kowa da irin wannan. Zaka samu wani kuma iya yare wajen kala 10. Wata rana manzon Allah da ya tura wani sahabi ya ce je ka koyo mini yaren Yahudawa, domin ba sai an nuna mini tafinta ba, kawai in na zo kawai mun sani daga wajenmu ne, kar mai yin tafinta ya dinga canja magana. Don haka ka je ka nemo, ka je ka koya. An ce sahabi nan da ya je da yaren da iyawan da komai kwana 30 ya iya.
الله.
Da rubutunsu da yaren ya iya. Manzon Allah ya ce duk yaren da ka iya na al'umman mutanen da ka iya yaren su, ya ce to ka aminta da sharrin su. Ina fata an gane. Duk yaren da ka iya yaren su, mutanen da ka iya yaren su, ka aminta da sharrin su. Akwai mutane, addinin musulunci yana da kare haƙƙin ɗan adam. Addinin musulunci waɗansu idan suka zo suka zauna, in suka kalle ku ba kwa jin yaren su, sai su dinga zagin ku, sai su dinga cewa kaga wannan, dube shi wawa kawai, dube shi kana ganin shi kaman abun nan, dube shi, dube shi wawa kawai, wai shi wai kaza kaza. Sai kaga suna zagin mutane. To in ka mayar musu yaren suka ji, sai kaga kuma sun ji kunya, sai kaga kuma suna roƙon wato apologize, suna neman gafara. Ina fata an gane. To addinin musulunci da in ka zo kana tare da mutane, bari ku ji in faɗa ko na wuce. A addinin musulunci yanzu idan ina sai wani abokina ya zo muna tare da ku, to laifi ne in larabci, sai dai ne yi yaren da kuke ji duka. Idan zan yi larabci zan ce don Allah excuse me please, wato muna so mu gana da wannan amma da larabci ne. Sai ce to ba damuwa. Kuma addinin musulunci saboda ya nuna incin dan adam, idan kuka zo in kuka yadda mu gana da wannan din mu yi da yare, to in za mu gana kuma a dokar musulunci laifi ne idan muna ganawa da yaren kuma sai mu kalle ku mu kyalkyale da dariya. Kun gane? Wannan haramun ne, saboda zaka samu mutum guilty, wato tsarguwa. Addinin musulunci baya so in ana ganawa kuma ana cewa Allah ne ayi mu ko damo, sai mu kyalkyale da dariya mu taba. To kaga mutum zai ce kuna gulmansa ne. Ina fata an gane. To kaga wannan musulunci ita take kakalo incin dan adam. Allah ka ba mu imani.
Amin.
Saboda haka me ya faru?
وقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Sai ya ce ina huda huda ne ta je na je na leƙa, wato banganta ba. Ga lokacin sallah yayi, muna so ta nuna mana inda za mu toni ruwa, wato mu sha, mu yi alwala, mu yi sallah, domin dandazon da muke tafiya da shi ya fi ƙarfin a ce an riƙe ruwa. Sai dai tsaban mulkin Annabi Sulaimana duk inda suka je kawai a tona, a tona, a tona wato tafki, kawai aljanu su tona a yi amfani da ruwan, kuma a bari mutane in sun zo kuma sai ya amfane su, sun samu ainihin ruwa. Ina fata an gane. Kamar yanzu Julius Berger ko PW ko kuma ainihin Starlink ko kuma waɗansu kamfanoni in za su yi hanya ba za su je wani wuri ba sai su tona su dinga ɗiban ƙasa ba. To idan suka ɗiba ƙasan in sun tafi, kaga ƙauye in sun zo ƙauyen da suke wurin sun samu wajen matattarin ruwa ba tare da su biya ko sisi ba, an tara musu wajen aje ruwa. Masu lambu za su yi amfani da shi, masu gona za su yi amfani, masu gidaje za su ɗauka, masu wanki za su yi wanki, kaga sun amfana. To haka Annabi Sulaiman shi ya fara irin wannan hikima ɗin. Me ya faru?
أم كان من الغائبين.
Ya ce to ina ne ta je banga inda ta kasance ba, ta zama ba ta nan.
لأعذبنه عذابا شديدا.
Ya ce zan mata azaba, azaba mai tsanani.
أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان
Mubin. Ko kuma na yanka ta in jefa ta cikin rana, Ko kuma wato na fige ta in jefa ta rana ya dinga gasa jikinta. Ɗayan biyu dai sai na yi ma wannan wato huda hudan nan tunda ba ta nan sai na yi musu ɗayan biyu zan yi wannan hukuncin, amma sai ta zo min da
سلطان مبين.
ko kuma ta zo min da hujja wanda yake bayyananne. Amma in dai bata zo da wato shine malamai suka ce akwai fiqh a nan. Idan yaro yayi laifi a gida ko mata ta yi laifi, sai ka ce lalle matan nan in kika zo in baki bani hujja akan wannan ba sai na ɗauki mataki akan ki. Amma kar ki ce a'a daga kin zo kawai zan sake ki. A'a, kar ka faɗa haka. Sai dai ka ce in kika zo in hujjan ki bai yi daidai ba to sai na ɗauki mataki akan ki. Kun gane ko? A haka ake so mutum musulmi ya yi. Ko kuma a'a wance ina bin ta bashi amma bata mayar min da kuɗi na ba, amma daga yau billahi azim sai na kai ta kotu. A'a, sai ta ce a'a in ta zo bata bani hujja cikakke ba to zan kai ta na gaba da su. In ta zo ta baki hujja zaki kuma kin rantse, to wannan laifi ne a addinin musulunci. Saboda haka sai ya ce menene?
فمكث غير بعيد.
Annabi Sulaiman ya yi wannan magana ya ce ko ta zo min da hujja bayananne, in ba haka ba zan jefe ta ko in yanka ta. To fama kasa gaira ba'id, ba a jima ba wa habara li Sulaimana huda huda, sai annabi wato sai huda huda sai ta halarci wajen da Annabi Sulaiman yake, bi rafa'in rasi sai ta daga kanta haka, wajen biya sai ta buɗe wato jelanta haka, ta buɗe ta baza shi haka kamar yadda ta tabara suke yi, wato jelanta ta kasa ta baya kuma wato sai ya taba kasa, kanta ya daga kasa, wato fiffikinta kuma sai ta kwantar a kasa. Falamma ra'a Sulaimana, lokacin da Annabi Sulaiman ya ga tsuntsun nan wato ta yi ridama kuma tana nema a yafe mata, sai ya ce mata amma yulqa fil ghab, ina kika je da na neme ki ban same ki ba? Sai ta ce ahattu bima lam tuhit.
وقال أحطت بما لم تحط به.
Ta ce na je inda ka duba ƙarfin mulkin Sulaimana, ka duba yana tafiya da jirgi wato iska kawai idan ya zo shimfiɗa kafet ɗinsa da tukunya, in ji malaman tafsiri suka ce da tukunya da randa da moɗa da ma'aikata da mutanen da kabinet nashi da muridansa duka zai hada zai tafiya da su, haka za a hau kan wannan kafet ɗin har da dawaki. Amma kuma sai kuma wai gashi an ce masa kuma jirgin kafet ɗin yana tafiya, tafiyan da mutum zai yi wata ɗaya shi kuma zai je rana ɗaya je dawo. To sai ya ce a'a, kuma wai bai je inda wannan inda huda huda ta je ba, ita da take firewa pip pip pip. Annabi Sulaiman ya ga kasance mulkin sa, ai ya kamata a ce ya san wannan wajen. Sai hankalin shi ya tashi, sai shiru yana jin ta me ya faru.
وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
To ka san mutane akwai ƙarya. Sai ta ce na zo maka da labari kuma daga wato labari na gaskiya na zo maka da shi. Akwai matan da in ta zo za ta yi gulma, za ta haɗa wato haɗa kishiya da kishiya, ko kuma za ta haɗa makwabta da makwabta, ko za ta haɗa mutanen anguwa faɗa. In aka zo aka ce ke wance ita ne ta faɗa, ce wallahi tallahi ranar a can zagin ku ta dinga tana zagin ku, ai ni kamar shara mata mari, wallahi tallahi ni in ba don kan zo in shara mata mari ku ce wani abu ba da na tattalla mata mari. Ce haba dan Allah, wallahi tallahi. Allah ya ce wala tudi kullu hallafin mahin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Allah ya ce kada ku dinga yarda da mai yawan rantsuwa saboda me?
هماز مشاء بنميم.
Hammazin masha'in binamin, wato yana yawo da annamimanci ne, je kai can ya tsugura ya butsura can ya gutsura can. Shi in ba ya furta ya ga zuciyar mutane ya hada faction ya hada wani bala'i ba, in ba ya yi ba ko ba ta yi ba, yadda ka san kaikayi nyanyare a andi nyanyare ko kun san wani abin da muke kiran shi wato nyanya gadure. Ni ba san sunan shi da Hausa ba, nyanya gadure. On andi nyanya gadure on anda da Hausa muke faɗa. A wani ciyawa ne, ku saurara, wani ciyawa ne idan ciyawan lokacin muna makaranta muna yara, wato wani ya matsa mana, wani sai ya matsa mana da kullum in muka zo sai ya dinga dukan mu. Ba san sunan shi ba, ku saurara, bari in ne bayani za ku gane abun. Yawa kararrago yawa, sai muka samu wani yaro, da zan faɗa sunan yaron shi ba ya zama babba shi ma yana wa'azi. Sai muka ce masa to kai, muna yara ne, sai muka ce masa to kai idan za mu samu kaikayin nan ne mu yi maganin wannan. Sai ya ce shi ya san da zai je ya ɗibo. Ya je ya saka leda a hannu sai ya je ya ɗibo abun. Da ya ɗibo abun sai muka zo inda yake zaunawa mutumin, sai muka barbaɗa abun a wajen. Ai da muka barbaɗa da muka tafi na ce muku can, ai da ya zo zauna sai muka ga ya fara haka. Muka zama da shi kwamfuta.
Amma ba san da aka zazzane mu ba, wani ya gane mu ne muka masa. Ana yin wannan abubuwan. Kuma wato in ana yarantaka akwai abin daɗi. Yanzu ka san yanzu idan ana hura algeta, amma in ka sha za ka sha dukan tsaya fa. In ana hura algeta, ba ana hura ba, ka san mu adama ana yawan wasan abun. To idan ana hura algetan nan, ɗauko lemun tsami, a'a, za ka sha dukan tsaya kenan. Idan ka ɗauko lemun tsami ka yanka ta kai haka, mai hura algeta ne yana ganin yawo zai cika ciki sosai, ha ba algeta ba za ta huru ba, amma ba za ka daku. To ni dai ba ruwana. Wani Kanuri ne. To ba ni labari a cikin Alkur'ani, dama zan ba ku wani labari wani Kanuri.
إني وجدت امرأة تملكهم.
Ya ce ni na ji na tadda wata mata tana mulki.
وأوتيت من كل شيء.
Kuma matan nan an bata dukkan abin da mai mulki ake so a bata na mace, an bata.
ولها عرش عظيم.
Tana da wani babban gado kuma, wato wannan gado yana da ƙofofi guda bakwai, sa'annan kuma kowane ƙofan gadon akwai gold da yaƙutu da murjan. Wani mutum ya taɓa ƙera gida, ya saka gwalagwalai a gidansa, kofi ma gold, kome gold. Malamai suka ce masa a Najeriya nan, aka ce masa, wane, wannan gidan kar ka shiga, domin Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, mai musulmi mai imani kar ya zauna a kujeran gold. Duk kuɗinka, ko kuɗinka ya cika duniya, kuɗinka ya cika duniya, to kar ka yi kujeran gold, kuma kar ka yi cokalin gold, kuma kar ka sa abun nan wato haƙorin gold, kuma kar ka saka zobben gold, kar ka saka glass na gold, kar ka saka agogon gold. Kun sa akwai agogon gold ko? Akwai agogon gold, kar ka saka agogon gold. An tambayi manzon Allah me isa, manzon Allah ya ce duk wanda ya saka abun gold a gidan duniya to ba zai shiga na lahira ba, saboda duk a kwalliyar aljanna duka gwalagwalai ne. Wannan Ka'aba da kuke gani, Ka'aban nan, cikin Ka'aban nan ai suna nunawa, in kun buga a intanet za ku ga cikin Ka'aban. To cikin Ka'aban duka fila filan nan gwalagwalai ne aka mishi kwalliya da shi, gold ne zalla aka zuba a ciki. Da ba gumaka bane, to yanzu ba gumaka bane, gwalagwalai ne a ciki. Shi yasa komai wannan rubutu kiswa, wannan mayafin Kaban sunan shi kiswa. In an muku tambaya, to wannan rubutun da kuke gani da gold ake rubutu. In ba don gold ba, zafin ranar da ake yi a Saudi Arabia wallahi ya isa ya fatattake tamfol ɗin nan ya yage. Amma in ranar Arfa in an tafi ana Arfa, kafin a dawo to za ku je ku samu sun zo sun canja. Kuma masu yin rubutun nan ma ba gado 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 ne. In wannan ya mutu ɗansa ya gada, wannan ya mutu ɗansa ya gada, sai wane da wane. Haka kuma masu canja wannan kiswa ɗin sai wane da wane. Kun gane ko? Eh, idan na zo ɗakin Ka'aba na fara tarihin shi amma ban karasa ba, amma zan karasa muku tarihi insha Allahu, tunda muna akwai episode da bamu buga da an rama ba. In mun zo za mu buga shi, za mu karasa muku ɗakin Ka'aba kaman kun je ne, kaman kun gani ne, a rubuce duka suke. In kuma kuka ji karatun da kyau, idan kun je Makka kuka je Ka'aba, duk abin da na faɗa za ku riƙa gani shi. Allah madan sarki ya sa muku albarka. Ni na karanta ne, waɗansu kuma na gani ido da ido. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Kace wai me?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Wannan huda huda take wannan magana, wajadtuha wa qaumuha. To wannan abin da ya tare ma Annabi Sulaiman hankali, su annabawa ba sa so su ji ana saba ma Allah. Kun gane ko? Su annabawa, shi yasa Annabi Musa da ya ga Qadir ya kashe wannan yaron, sai zuciyar shi ya ɓaci, sai ya kasa haƙuri yayi magana. Amma su annabawa, su duk abin da za a yi dan kuskure ko wani abu za su yi. An ce zamanin Annabi Musa an yi ruwan sama. Annabi Musa ya san karuwan, amma sai ya ce musu cikin ku akwai wata karuwa, shi yasa ba a yi ruwan sama. Sai mutane su suka ce ka nuna mana karuwan nan mu je mu dake ta, mu kashe ta, mu kore ta. Take ce a'a, rahama Ubangiji ba a nuna mutum, kowa mai laifi ne, kawai ku je dai ku yi istighfari, har da ita karuwan ma a je a istighfari, Allah zai ba ku ruwa. To a ka'idan addinin musulunci ba a nuna mutum ɗaya a ce kai ka jawo mana. Ina fata an gane. Idan ɗaya jawo bala'i duka zai shafi mutane ne. Ana fata an gane. Allah ya kare mu. To shi Annabi Sulaiman abin da ya ta masa da hankali, sai hudu hudun ta ce masa ga abin.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Ta ce da naje, wato hudu hudun ta ce da naje garin, wajadtuha wa qaumuha, mutanen garin da jama'anta wanda suke cabinet, wanda suke mulki, wato yasjuduna lishams, wato suna ma rana sujada.
من دون الله.
Min dunillah, wanda ba Allah ba.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka bi shi yake so zai yi sallah gab da lokacin da rana zai faɗi, to kada ya yi sallah, saboda ƙahon shaidan guda biyu haka ɗin nan. To ranan shaidan sai ya zo ya sa ƙahon shi ya ce duk wanda ya yi sujada yanzu ni ma ya mini sujada.
Shi masu bautar rana suna masu shaidan sujada. Ina fata an gane. Sai kuma idan lokacin da rana yake shirin zai fito, sai zai sa kafin shi haka. In lokacin da rana ke hudowa, shi ma aka ce kar ka yi nafila, ka bari sai ya kai ruwan mashi, tsawon ruwan mashi. Amma da a ce ku ɗalibai ne maza, in na zo ina lecture sai muku practical, sai lokacin da asuba, lokacin da rana ke hudowa, sai in ce muku ga yadda ake ganewa ruwan mashi, kuma ga yadda mu haka aka yi mana a makaranta lokacin da muke makaranta. Ka san irin karatun da ba komai sai an yi kwakwaf. In kai karatun zaure akwai fa'ida da yawa, akwai fa'idodi, komai sai an nuna maka, kuma sai ka haddace kafin a ƙara maka. Amma irin wannan na syllabus kawai pa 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 kawai za a wuce, ba wani abu. Ina fata an gane. Ka gane ko baka gane ba, shikenan, ba damuwa. Ina fata an gane. Yanzu ko islamiya wani in aka ritsa shi, shi yasa kuke ga har da galibi waɗansu ayoyin fa sanda muka rubuta, ba wai ina tallan kaina ba ne, a'a. Wata makaranta da muka yi, sunan makarantar Madrasat Tadribul Aulad ala Ulumil Islam. Na gaya muku Dr. Jalo Jalingo, in zai tafi makaranta, lokacin makarantar yake zuwa, sai ya huta, mu wanke mishi, mu kawo mishi ruwan wanka, sannan kuma mu wanke masa abin da za mu wanke masa, sannan ya ba mu dan kisosi, ya dan mana ko kwana 3 ko kwana 4, sannan sai ya wuce makaranta. Wannan Dr. Jalo Jalingo, in ina magana, in ya ji karatun, sunan malamin abun nan ana kiran shi Alhaji Abdulkadiri, met nashi ne, tare suka yi karatu, shine malamin mu. Kun gane ko? Ya san shi. So saboda haka galibi waɗansu ayoyin idan muka zo in muka yi, sai mun yi hadda, mun sha duka a hadda, ba a magana dukan da muka sha wallahi in baka kawo ba, kuma ga ƙuruciya. To kuma bayan haka in mun yi haddan kuma sai a za sake cewa za a yi imila'i suran, a ce sai a ce za ku dinga rubutawa, kowa za a ce yanzu za a dinga rubutawa, ba komai a bot, sai a ce to yau za a rubuta sura kaza, kuma gashi na ana kallon ku, a jera ku takwas ko ku wani abu. Galibi duk yaran da muka yi makaranta da su, galibi duk sun zama malamai. Ni lokacin da nake karatu, wallahi ba zan ma wajen zuwan karantar ba ma. Kawai ni na karatu na ne, nace in na kuskure kawai in gane yadda zan yi in tuba, in gyara abubuwa, in yi kuskure. Allah ya sa makarantar albarka. Eh, nace Allah ya sa ma makaranta albarka, kuma Allah ya sa muku albarka. To in malamai suna sa ku ku yi haddan abu, ku dage ku yi haddan, kaga yana mana amfani. Alarin nan da kuka gani, wallahi da ka suke samu mu rubuta, da ka za a zo a rubuta babi kaza a fara yi, in an gama a sake kuma a yi makin, gobe a yi hai har sallah malami yake samu mu yi sallah. Ya zo ce maka kai sallah, in ya zo sai ce kai sallah, in kai idan zo rana ina sallah ina harara, idan na yi ruku sai a sa bat, na yi ruku aka sa bat, na yi sujjada aka saka bat. Ha, na sake tsayawa na ga ina harara dai, na gani dai can wani na dan samu dai ina karatu aka sami good. Wato sai muka zo muka gane cewa ashe in za ka tafi ruku'u, wato ba a so lokaci ni zan dago daga ruku'u sai in ce Allahu akbar tun daga tsaye, tun daga ruku'un. Ashe ana so in za ka dago ne ka ce Allah da tashin din da kabbaran, Allahu akbar. To da na yi canki canki kawai sai na yi sa na ce Allah, ina dan hararan nema ni ba wai na kokoyi ba ne, na ce Allahu akbar, sai na ga amini makin. Na ce an ake mana akwai sifatu sala. Yanzu kun samu karatu sifatu sala, lokacin ba a buga wannan littafin ba, sifatu sala na Sheikh Nasiruddin Albani, in an buga shi ma mu bai zo Najeriya ba, lokacin da muke karatu mu bai zo mana ba. Saboda haka ina gaya muku wannan labari. Saboda haka ɗalibai ku yi haƙuri ku koyi karatu, in ku koyi karatu zai muku albarka. Ina fata an gane. Kuma da inda ake koyar da tafsiri, da inda ake koyarwa, in zaka koyar ɗaɗɗe fa, aya ɗaɗɗe fa, in ka ja malami sai ya ce maka kaza ne, sai ka ja, sai ka ya ja, sai ya gaya maka kaza kaza, sai ka wuce. Ba irin yanzu ba ne inda ake fafafafa kawai zaka je ka koye ta. Da ɗaɗɗaya za ka je kana jan aya kana koya. Allah ya muku albarka.
آمين.
Ku dage ku je ku ɗauki karatu a ko ina inda za ku ɗauki karatu, wanda dai in aƙidarsa ba haram ba ne. Saboda haka in dai ya yarda da Allah da manzonsa, ko ina ne ku je ku ɗauki ilimi. Ina fata an gane. Kuma bai taka dokan ƙasa ba, ku je ku nemi ilimi a gwajensa. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya ba ku ilimi mai albarka.
آمين. آمين.
To yanzu me ya faru?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Sai ya ce na ga wato da ita da mutanenta suna bautan Allah, suna bautan Allah wani Allah kenan.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Ba komai yasa suke wannan ba, wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, wato shaytan ne ya kawaitar da son zuciyarsu.
وصدهم عن السبيل.
Ya kange su da barin fahimtar addinin Allah.
وهم لا يهتدون.
Yace wa hum la yahtaduna, ba za su shiryu ba waɗannan masu bautar ranan.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
Wannan duka maganan nan tsuntsu ne take maganan nan. Allah ya ɗauko labarin tsuntsun ya saka mana. Annabi Sulaiman zai magana wannan huda ne. In ka zo kana fassara wannan ayan, dole sai ka gaya ma mutane wannan duka maganan nan da ta yi huda huda ne take magana, don bata kare maganan ba. Maganan ta tace
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
Me yasa mutanen ba su bauta wa Allah da yake fitar da ruwa kwara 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 ba? Eh, me yasa ba su bauta wa Allah ba?
في السماوات والأرض.
Ai ya fitar da ruwa daga sama ya daki ƙasa, ƙasa kuma ya fitar da tsirrai.
ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Ai Allah da ya fitar da ruwa ya zuba ya fitar da tsirrai kuma a ƙasa shine ya san abin da kuka ɓoyewa kuma ya san abin da kuke bayyanawa.
الله لا إله إلا هو.
To Annabi Sulaiman zai magana, ai Allahu shine Allah, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
هو لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Huda huda ka ce tana da wani gado babba, tana da girma. Huwa rabbul arshil azim, Ubangiji na Allah shine yake da gado babba, al'arshin Ubangiji. An ce daga sama ta bakwai mala'ika Jibril da suka yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka je Sidratul Muntaha, mala'ika Jibrilu ya ce a nan na yi birki. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sake nausawa da shi, ana tafiya da shi da kudurar Ubangiji, da shi aka tafi da shi aka je Bahrul Masjur, daga Bahrul Masjur aka wuce da shi wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, aka wuce da shi, aka wuce da shi al'arshi, da aka je al'arshi sai Mikdad, wato shimfiɗi na al'arshi, sai ga ainihin fadan Ubangiji har wajen aka je da shi. Jibril ya ce ni daga Sidratul Muntaha ya ishe ni, ba zan iya wucewa ba nan inda Allah ya sa mini doka, nan ma Sidratul Muntaha ma saboda kai ne na zo wajen, dan haka ban iya zuce wajen, ni daga nan manzon Allah shi ne sai tafi.
صلى الله عليه وسلم.
Aka ce Annabi Musa yana nan abin nan a sama ta shida, yana nan. Annabi Musa kawai sai ga Annabi sallallahu yana zuwa da salloli guda 50. Yu ya ce a maza kala rabbuka, me Ubangijinka ya faɗa akan wajen shi da kaje ka gana da shi? Ya ce Ubangijinka ya faɗi, ya ce Ubangiji na ya faɗi gaskiya, kuma Ubangiji na kuma ya bani sallah guda 50. Ya ce to ni Annabi Musa ni ɗan Imrana ɗan Kahat, ko Imrana ɗan Kahat ɗan Lawi, ko ɗan Yaquba ɗan Ishaqa ɗan Ibrahima. Ya ce to zan baka shawara, ni an jarrabe ni akan Bani Isra'ila ba su ci jarrabawa ba, kuma al'ummanka ba su kai Bani Isra'ila taurin kai ba, amma shawarar da zan baka, iji ila rabbika, koma zuwa ga Ubangijinka, fas'aluhu, ka roƙe shi, kaffaf, ya maka sauƙi, wannan sallan ba za su iya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce to ba a ƙin shawara, ni tun da kai kana magana da Allah, kalamullah, Musa bari in koma. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya koma. Ubangiji ya ce me ka dawo, ba na baka sallah ka tafi da shi ba? Ya ce Ubangiji na Allah, na roƙe ka, al'umma na ba za su iya wannan sallan ba, na yi shawara da bawanka Annabi Musa. Ya ce ai ina ganin ku ina jin ku kuma, to yanzu na cire maka guda 5, je ka sake shawara da Musan. Sai ya sake dawa, yana dawa a ya samu Annabi Musa a sama ta shida. Annabi zai ce a'a, nawa ya rage maka? Ya ce 5. Ya ce a'a, 45. Ya ce wallahi al'umma ka ba su iya ba, koma ka sake koma wajen Ubangijinka. Annabi Musa sallallahu ya sake komawa, ya ce na gan ku kuna shawara da Musa, me kake so? Ya ce Ubangiji ka sake rage mini. Sai Ubangiji ya ce na cire maka 5, sauran 40. Sai ya dawo, yana dawowa ya samu Annabi Musa a sama ta shida. Annabi zai ce nawa ya rage maka? Sai ya ce ai ya rage min 10 yanzu, ya rage 5 ɗazun, ya rage 5. Ya ce ina, ai al'umma ka ba za su iya ba, ni yan jarabe da kan Bani Isra'ila sujada kawai aka ce su yi sujada, wallahi haka da gindi suka shiga. Ni Bani Isra'ila an jarrabe ni a kansu. Ka koma. Annabi Musa sallallahu ya koma, ya ce Ubangiji ya ce na ganka da kai da Musa kun sake, ya sake ce maka kuma ka sake roƙa na? Ya ce to shikenan, na cire maka 5, ba ma sai ka roƙa ba, na cire maka 5. Sai Annabi sallallahu ya sake dawa, ya ce nawa ya cire? Ya ce ya sake cire min 5, sauran 35. Ya ce Ni fa al'umma na fa abinci aka saukar musu suna ci, tattabara ko wato cila za su sauka kamar 10,000, kuma ba za su gudu ba, kawai sai dai ka kama su kawai, ka zo ka gasa kawai, ga darba kuma kana ɗibawa, sannan suna tafiya ga inuwa. Amma wasu suka ce wasu sun gaji da wannan abinci. Dan adam sun gaji da abinci. Ai wata mata haka, wata kanuriya da ta je Saudi Arabia, kasan tattabarun nan ba in an je ana watsa musu tsaki a abun nan alkama ba, sai ga suna sauka fa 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 suna sauka ba. Ta ga tattabara suna ta mata wasa, kawai sai ta ɗibe su akwama, kusa akwama ko ta ɗibe su akwama guda 12, ta ce ta samu iri za ta dawo Najeriya da shi. Wanda suka ce mata, ke ba ɗiban tattabaran Saudiya, kin bonu. Ta ce Allah. Kanuri kai kanuri, me za ku ke haka? Wani kanuri ma ya je ya sayi riga, ka san kanurai akwai karatun Qur'ani, ya je ya sayi jallabiya. Da ya sayi jallabiya kuma shi bai yi islamiyya ba, kuma bai koyi larabci ba a karatun mazaure din, saboda haka shi dai ya iya karatun Qur'ani. Ya zo ya ce ma abokinsa dan uwansa da kanuri, ya ce ngala soro, ya ce ni fa jallabiyar nan ta shaƙe ni. Ya ce to ka koma ka je ka canja mana, kar mu je in ka je Najeriya sai an ƙara tela ya yanka. Sai ya ce okay, to ba damuwa. Sai dai ya ce Balarabe ya ce sai ga shi da jallabiyan a hannunsa. Balarabe ya ce a'a, ce ma za ta kulu, me kake faɗa ne? Sai yana nuna mishi haka, sai ma samitu bi hadal kalma, me kake nufi ne? Yana ta magana da Hausa da ya kanuri yana ta birkitawa. Sai ce sai riƙe wuyan rigar sai ya ce idza sama'u shaqqatni shaqqatni. Wato ta shaƙe masa wuya. Zai balarabe ya ce rabbi. To babu gaban Qur'ani, mu je mu ji.
الله لا إله إلا هو.
Ai Allah shine babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
رب العرش العظيم.
Kuma shine ubangijin al'arshi mai girma.
قال سننظر.
Sai Annabi Sulaiman ya ce da sannu zan duba.
أصدقت كنت من
Ko ka faɗi gaskiya? Kazibin. Ko maganan da ka faɗi huda huda ƙarya kake yi, nuna mana wajen alwala. Sai suka yi kawai aka ce ai nan akwai ruwa a ƙarƙashin ƙasa. Daga nan ne masu technology suka gane ana gwadawa in akwai ruwa za a gane a waje, sai a saka na'ura sai a gane. Huda huda ta ce ai nan akwai ruwa. Saboda haka aljanu suka tona, aka yi sha, aka yi alwala. Annabi Sulaiman abun ya dame shi, sai ya ɗauko letter headed, wato letter headed nashi na shi Annabi Suleiman dan Dauda. Ga letter, kun dai san letter headed, ba sai na tsaya ina dogon bayani ba. Me ya faru?
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم.
Wato sai ya rubutu, sai ya ce ma huda huda, huda huda ya ga wannan wasiƙa. Malamai shine suka gano, malam mutanen da sun fara yi, an fara yin wasiƙa, wato journalist an fara yi, da ana yi da fatakai. In an maka tambaya a makaranta, yaya aka fara yin aikin jarida, yaya aka fara yin aikin kai jarida a tarihin duniya, in zaka bayar, an fara yi ne daga hanyoyin 'yan kasuwa, manya-manyan 'yan kasuwa, tycoon business, su ne ake bayarwa a bada wasiƙa a kai, kun gane, a ɗauko labari kuma su kawo. Wannan su suke kawo waɗannan breaking news, ina fata an gane. Za su zo da labari saboda tafiyan kafa. To ana yi har ana yi ana aikan dabba, an aiki dabba, sai suka samo cewa Annabi Suleiman dan Dauda shine ya fara aika envelope, wasiƙa. Shi yasa in kuka kalli abun nan ma'aikatan wasiƙa, za ku ga sun yi hoton ɗan tsuntsu, amma dai ba huda huda bane. Shi huda huda ana kiran shi da Hausa, wa zai gaya min sunan huda huda da Hausa? Ga kyauta, ga kyautan 1,000, 20,000. Eh, ah, ba nan ba, ba ku na high table ba, nan ɗalibai nake tambaya, ba malamai ba. Shamuwa. Wato da za mu wasa ƙwaƙwalwa kuma ga lokaci ya yi.
صدق الله العظيم.